To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboda ina so in ɗan yi confirming cewa kuna tare da ni, zan yi unmuting, zan ba ku dama yanzu kowa sai ya magana in ji shi. A ɗan yi magana dai don in tabbatar ana sauraro na.
Salamu alaikum.
Yawwa, so Naira Mika, kana ji na? Umar Faruk, kana ji na? Musa Aliyu, Musa Ado Hassan, Bashir Hayatu. So masha Allah, thank you.
Hello. Muna tare da ku yanzu haka. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Malam Umar. Muna tare da ku yanzu.
Ai haƙuri, na ɗan samu matsala ta network. So a gurguje, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Za mu fara. So a satin da ya gabata mun duba, mun kalli tarihin blockchain, daga ina blockchain ya samu, su wane ne suka fara ƙirƙirar shi, daga ina ya samo asali. Kusan ɗazu na ɗan sa question ma related to that, na ɗan yi tambaya inda har na ce na samu wanda ya amsa min zan ba shi recharge card na 1K. A wannan yanayin da ake ciki dai 1K ai ina jin na yi ƙoƙari, 1000 dundum da yawa haka. So falillahi alhamdu, wasu ina ta gani suna ta ƙoƙarin ba da amsa. So kamar yadda na faɗa, yau abin da za mu yi, za mu kalli abubuwa ne a gurguje, tunda ba yawa ne da su ba. Na haɗa wajen abubuwa guda bakwai ne ko takwas ko muka ce za mu kalli what is cryptocurrency, what makes cryptocurrency unique, wato menene cryptocurrency, sannan what makes cryptocurrency unique, me yasa cryptocurrency ya zama abu na musamman, and why if it called cryptocurrency, me ma yasa ake kiran shi cryptocurrency, and what is public key cryptography, menene public key cryptography, and who invented cryptocurrency, wane ne ya yi cryptocurrency, and what is the difference between cryptocurrencies and tokens, menene bambanci tsakanin cryptocurrencies and tokens, and what is a crypto wallet. Wannan su ne content ɗin abin da na sa na ce za mu duba yau insha Allah. Za kuma mu kalle su a gurguje saboda kowanne ba lokaci zai ɗauka mai tsayi ba. Daga nan sai mu buɗe pejin tambaya da ansa. Kuma insha Allah wanda ba su ma dai halatta ba da wanda suke nan suke samun matsalar network, duk ina ganin ku insha Allah, babu problem tunda ana yin recording. So tunda ana yin recording ba damuwa, kowa zai sami bidiyon, zan ajiye shi insha Allah na audio sai a yi listening. So za mu fara da what is cryptocurrency, menene cryptocurrency? A tarihi ko in ce a tsarin al'amari, ya kamata a ce duk abin da zaka yi a rayuwa ka san menene. So zan fara ba ku shawara, misali wanda suke sababbi da wanda suke sun ɗan daɗe a ciki, abin da kullum nake faɗa nake ƙara faɗa shine in kana so ka ci nasara a kowane irin al'amari, lallai ka koya tun farko, ka yarda da cewa cryptocurrency sana'a ce. A hakikanin gaskiya mutanen da suke yin cryptocurrency sun kasu kaso kaso. Akwai mutanen da in kun dan jima da ku ji ana ce musu whales, ko wanda ake kiransu da masu ƙarfin jari a kasuwa. So da har yanzu idan a forex ne, akwai central bank, akwai banks, akwai corporations, sannan akwai retail traders. Wannan su ne group na mutane, dandazon mutane huɗu da suke yin trading a cikin forex market. Idan kuma a crypto ne, yanzu whales kawai muka sani, saboda har yanzu crypto out of 100%, 1% ne suka karɓi crypto. Saboda haka bankuna da waye duk su zo sun karɓe su ba, sai zama na cewa whales su ne. So kaga kenan whales ɗin nan sun fi ka jari. Misali, lokacin da aka zo aka shiga lockdown, mutanen da suke Kano sun san cewa wanda ya sa suga ya tsada ko shuga ya tsada a cikin jihar Kano wani mutum ne guda ɗaya, babban ɗan kasuwa ne, ba sai na kama suna ba. Mai dalili? Saboda yana da ƙarfin jari. Saboda haka in ya ma ya tashi karya kasuwar, aka zai karya ta. So kenan ka san cewa ko su mutane suke gaban ka, akwai wanda na mutu da suka yi magana su ne Ramika da wai da Allah ku ya ku daina interrupting, ku yi mutun kanku. In kuna interrupting, kuna magana ta tana tsayawa. So wannan mutanen sun fika jari, sun fika sanin menene ke tafiya. So ashe kenan kai dan mai business ne. So a mai nasu ma, wato retail traders kenan, su ma mun kasu gida uku. Akwai mutanen da ake cewa, misali in a crypto ne, ana ce musu akwai mun kasu gida biyu: akwai investors, sannan akwai traders. A gida biyun nan ma, bayan traders din, a cikin traders su ma sun kasu kaso uku. Akwai swing trader, wanda in muka ɗauke shi za mu iya mai da shi a matsayin investor, sannan akwai intraday day trader, sannan akwai kuma scalper. Saboda haka to kama san waye kai, menene matsayinka, me ya kamata ne. Da yawa ina karɓar question, wani kawai yana ma DM, yana shigowa zai ce, "Dan Allah wani coin zan siya gobe ya tashi?" Me zaka siya gobe ya tashi? Ba haka ake yi ba. Crypto is all about patience. Kuma a duniya gaba ɗaya there is no any easy money. There is no cryptocurrency or crypto market is not a quick scam money. Ba waje ne da zaka yi. Kuma misali a forex ma, crypto is simple. Crypto, you can't lose your money unless you sell the loss. So that ba za ka taɓa rasa kuɗinka a crypto ba sai in ka sayar da asara. Saboda haka in abu ya faɗi, kada ka siyar. In dai ka yarda da cewa ka sai abu mai potential zai dawo ya ma making profit ɗinka. In ka sai da loss yayin da abu yake faɗuwa, to shine kai asara. So ya kamata ka san when to buy and when to sell. So in crypto market, always buy the low and sell the higher. Idan aka zo yanzu zaka ga mutane kai ta magana coin kaza kaza da kaza kaza da kaza, kowa zai ja baki ya shigo. Daga ranar da kai screenshot ka tura ga coin ya kai percent 100 ko 50 ko kaza, sai ga kuma mutane ana dandazo, a ai kaza kaza. Ba haka ake wa crypto ba. Bari in ba ku ɗan takaitaccen bayani. Wannan abin is important then before ma kafin ku san me crypto ɗin. Ko lokaci bai ba mu dama mun gama wancan abubuwan ba, za mu sa time mu karasa su ko ne su ne mu gaba da tafiya. Amma dai wannan shine manyan abubuwan da ya kamata mutum ya sani a rai kafin ma ya fara yin wannan harkar cryptocurrency. Idan Allah ya sa wanda suke sauraro na yanzu akwai wanda suka san basic na forex ko suke yin forex, za su san me zan faɗa. Cryptocurrency shi yana da wani abu da ake cewa total supply, sannan yana da wani abu da ake cewa circulating supply. Saboda haka total supply, abin da ake nufi adadin quantity wannan iya crypto din, wannan particular crypto, adadin shi guda nawa ne. Circulating supply yana nufin adadin wanda yake zagayawa a cikin mutane guda nawa ne, adadinsa guda nawa ne. So shikenan, idan aka ce okay, let's say muna da cryptopreneurs token. So a cryptopreneurs token muna da circulating supply guda 100. Da muna da circulating supply, okay, muna da total supply guda 100. Shikenan, sai aka zo muka sake shi, muka yi launching, aka yi komai, mutane suka siya, aka yi waye kawai, sai ya zama cewa muna da ragowar circulating supply guda 30, kuma farashin shi ₦10 ne a wannan lokacin. Ana nan, saboda haka a lokacin kenan ba mu, wato kaso 70, wato circulating a total supply ɗinmu mun sai da guda 70, saura 30 ya raguwa wanda yake circulating a hannun mutane. Ana nan sai coin ɗin nan daga 10 sai tashi ya koma ₦30. Kawai sai mutane suka yi ca suna buƙata. Ce ne mun wanda suka siye shi, wannan rago mutum 70 ɗin, an ƙara musu riba 20 20, ba su sake shi ba? Za su sake shi. Ka zo ina ni na siye shi ina ₦10, kai kuma ka zo kana buƙata ka siya a 30, ya ba zan siyan ma ba? Zan siyan ma, zan sake shi. So dole darajar shi za ta faɗi. Me yasa? Saboda in na sakan ma shi, kai ba siyarwa za ka yi ba a lokacin, riƙe shi za ka yi. Saboda haka zai faɗi.
Saboda ya fita daga hannuna ni da na riƙe shi a wannan lokacin, kai kuma zai zo ma a wannan farashin da ya zo. So kullum ya kamata ka san yaushe zaka siya, me kuma ya kamata ka siya. Yawwa, abu na biyu related to addinin Musulunci, we are all Muslim here, shine shi menene ake ɗauka ne kuɗi? Tunda Allah Subhanahu Wata'ala ya addinin Musulunci ba abu satin amma wannan ma ne, I don't know inda gyara, ban sani ba ko da malamai a gyara mun da Allah. Ban san wani abu ba da aka ce gashi nan an cire shi, wannan shine kuɗi. Ba da bayan sabanin tunda Allah Subhanahu Wata'ala ya yi su gold, ya yi su silver, wannan ma'adanan arzikan ƙasa, so babu wani abu da aka yi shi aka ce wannan kuɗi ne. Kullum kawai yadda Allah ya nuna mana cewa shine aminta da yadda cewa idan na yadda da cewa zan rubuta ABCD in bawa Ibrahim Garema o Nura Abdullahi o Bash o Aminu Sani o Adam Sani o Abdulmalik Suleiman Musa Ado Hassan Ismail da sauransu, duk wanda suka kuke listing ina, kuka yadda da cewa na rubuta ABCD na baku za ku bani shinkafa, kuma ni ma gobe kuka da ABCD zan baku magi, to ABCD ta zama mana kuɗi kuma ya zama halal mu ci ta. Amincewar yaddan mu shi ake buƙata. Saboda haka cryptocurrency is a electronic form of cash. Kuɗi ne aka yi shi amma shi in electronic way. Saboda haka zaka iya siya abinci, ka sai magi, ka kuma biya kuɗin makaranta, kai kaza da cryptocurrency. Kaga anan kanmu da shiga da zurfi a ɓangare ne na malamai, amma dai mun san cewa nan, okay, so a nan mun samu halaccin shi. To menene cryptocurrency? Aka ce a cryptocurrency or crypto is a form of digital cash that enable individuals to transmit value in a digital setting. So shi crypto wani hanya ce, in aka ce cash mun san cewa kuɗi ko kuɗin mu na hannu da yau da gobe da muke amfani da shi. So shi cryptocurrency, currency, in aka ce currency dama kuɗi. So cryptocurrency shi wata hanya ce ta electronic kuɗi da suke kan digital, kuɗi da suke akan yanar gizo, harka ta lambobi, wani abu da ba a ganin shi, amma kuma an yarda in na tura ma wannan lambobin ta address ɗinka zaka ban magi, an yarda in ka zo na ma aiki ka tura ma wannan lambobin ka biya ni haƙƙina. So anan ya zama kuɗi. So za ku yi mamakin me yasa wannan ya zama cewa, okay, you may be wondering how this sort of system differs from PayPal or the digital banking app you have on your phone. They certainly appear to serve the same use cases on the surface, paying friends, making purchases from your favorite website, but under the hood, they couldn't be more different. Za ku yi mamakin ya aka yi, okay, to shikenan, me yasa wannan zai bambanta da PayPal ɗinmu? Ko me, bari mu kalle shi a gargajiyance, GT Access ko normal wallet da muke da shi ko bank application da muke amfani da shi. Ta yaya, me yasa to wannan ya bambanta daga cikin su? Tunda an zo an ce shi ma waye na kuɗi ne, to shi ma yanzu application ɗinmu da muke amfani da shi ba lambobi ne muke tura, to me yasa shi cryptocurrency zai ya zama na cewa shi ba ɗaya yake da su ba? Me dalili? Shi na ga ce to what makes cryptocurrency unique? Me yasa cryptocurrency ya zama wani abu na daban? Me yasa? So dalilin shine shi cryptocurrency, abin da yasa, dalilin da yasa ya zama abu na musamman shine saboda shi an yi shi ne bisa dalilin da za a yi amfani da shi ya maye gurbin kuɗi na takarda, kuma ta hanyar da ba zai zama cewa akwai wani particular mutum ba ko wani group da za a ce suke da alhakin juya shi ko kula da shi. Saboda haka za a iya ba kowa dama a duniya, muddin kana da internet, kana da waya ko kwamfuta, za ka yi amfani da cryptocurrency. Shi sa ya fita na daban. So shi cryptocurrency, a good cryptocurrency will be decentralized. Duk wani cryptocurrency da yake cikakken cryptocurrency ne, aka ce to will be decentralized. Me decentralized? Wani abu, something that we can't see it, then we can't even touch it, wanda related to blockchain. Last week wanda suke attending sun san me muka tattauna akan blockchain, shi daga ina blockchain ya fito, so me blockchain network. So wannan abun shi na ce to a good cryptocurrency will be decentralized. Dole zai zama wani abu da ba za a iya gani ba, decentralized. That there isn't central bank or service of users that can change the rules without reaching Consensus. Abin da yasa aka ce duk abin da aka ce mai decentralized shine babu wani particular mutane, wasu groups da suke kula da shi ko suke da haƙƙin su suke su yi abin da suka ga dama akai, ko sai sun yadda, babu intermediary. Misali, ni zan tura Sani kuɗi, saboda haka daga ni Access ne da ni, daga Access in na tura Sani ₦10, so zai je fa bankin Sani ne GT, sai ya tsaya, sannan sai GT sun aminta za su karɓa, sai Access sun fita da shi daga irin wannan. Sai a ce a network, sai a ce aika a zuwa ta fama, sai a ce ga adadin kuɗin da ake so ka cire, sai a ce ga adadin kuɗin da iya su kaɗai zaka kashe ga. To duk wannan cryptocurrency ya zo ya goge wannan al'amarin ne. So duk inda aka ce decentralized, ana nufin decentralized wani abu da ba a iya kula da shi, bai da control. Saboda haka nodes ke kula da shi. Wannan nodes ɗin ana spelling ɗin shi shine Nodex, nodes. Wani taron softwares ne da wasu computers da suke a daban-daban sassa na duniya gaba ɗaya. Idan banki, misali GT Bank, ya zo ya gobara, bai da backup na abubuwan da muke da shi, zai sha matuƙar wahala domin kafin ya gano balance na adadin customers da yake da shi. Amma shi fa nodes su ba haka suke ba. Nodes ba haka suke ba. Su idan information ya zo last week blockchain ko shine chain of block, saboda duk chain of block guda ɗaya da zai fita ko zai shiga cikin node, so yana tare da alaka da wanda ya shiga da wanda zai zo na baya. So wato a tare suke kenan, in ka taba ɗaya kuma ka taba ɗaya. Saboda haka su babu mai kula da su. Shi yasa daga na cikin nan shine sai aka samu PoW ko proof of unique work, aka samu PoW, wato mutanen da suke amfani da wannan su ne suke yin mining. So ta nan ake iya samun mining. Wannan mining din ba kawai it's not like yanzu kawai buɗe ko Pi Network ko in danna waya in fara mining, ba haka ba. So su suna nan, su suke yin verifying transaction, sai ya shiga cikin nodes. Saboda haka daga nodes su kuma sai suna generating wannan, a wannan fee din sai blockchain network yake biya su, yake ba su kuɗin su. Saboda haka shi cryptocurrency yana nan awa 24. Cryptocurrencies are there for functional 24 hours a day. Awa 24 a rana suna nan suna aiki. 365 days suna nan, kwana 365 a rana a shekara suna nan. Babu wani abu da yake kulle su. Duk sanda ka ga dama ka tashi ka kwaga daga bacci, zaka yi amfani da cryptocurrency. So kun ga wannan na da advantage ne da yawa. Babu weekend, babu kaza, ba waye. Kuma yanzu babu buƙatar daga nan zan tura dan America kuɗi sai na ta shan wahala banki ko dala ko waye. As simple as that, zai kun creating wallet in tura mai kawai direct, kuɗin shi zai je duk inda zai je. So kun ga wannan ci gaba ne, duniya tana ta ci gaba, ana ta samun ci gaba. So su a 24 hours ɗin nan da kwana 320 da nawa, duk wani cryptocurrency zai baka a zagaya da kuɗi, a tura kuɗi duk inda zai je a rayuwa, a yi sayayya da duk abin da za a siya, a biya duk wani abu da za a biya a wannan 24 hours ɗin, kuma 365 days in a year, ba tare da intermediaries ba. Baka buƙatar sai wani ya zo ya ce ma dan me, ko sai na yi verifying, ko sai na yi kaza ko na me. Binance, duk wanda yake amfani da Binance, Binance is not decentralized. Binance akwai intermediary. Binance suna da limit na transaction. Ba in ka zo kalli Trust Wallet, yawa, Trust Wallet is an example of decentralized. Uniswap, PancakeSwap is an example of decentralized wallet. And MetaMask ko Pocket Token, so KuCoin, Hotbit, Binance, wannan wallet din su ne misali na centralized wallet, saboda sai ka yi verifying KYC, sai intermediary in za ka yi transaction, suna da adadi, suna abin nan. So why is it called cryptocurrency? Me yasa aka kira shi cryptocurrency? The term cryptocurrency is a portmanteau, ban sani ba ko da masu jotting. Let me spell it for you. Portmanteau of cryptography and currency. Wato haɗuwar wasu kalmomi ne guda biyu, ko in ce kalmar cryptography. Shi kuma abin da ake nufi da cryptography, abin da ake nufi da cryptography, wani me zan kira shi, wani hanya ce ta study da ake Haɗe source ko ake ɓoye wani communications ko wasu takaddu da suke like kamar blockchain da muka ce ana haɗa wannan, ana yin storing information ne tun daga wannan mutane sanannu da suka zo suka bada yadda za a yi, suka bada na idea. So haka yake a cryptography, haka zamu ɗau definition ɗin shi. But in your computer science, cryptography refers to secure information and communication techniques derived from the mathematical concept and a set of rule base in a scientific. So ya danganta. So amma mu a crypto za mu kalle shi a matsayin nan. So da shi ne aka haɗa shi cryptography, saboda cryptocurrency sun yi alaka da shi, saboda su ma is a database, abu ne da ake kawai ɗauka a yi a ajiye bayanai. So shi kuma bayanai da rubutu shine ka'idar ciniki, haka addini ya nuna mana ko a Bakara, na faɗa daidai. Allah Subhanahu Wata'ala ya yi magana akan rubutu a kasuwanci ko mahimmancin shi a cinikayya wajen sumuni guda. So database kenan mun kalle shi da Turanci. So shine cryptocurrency, abinda suke kai kenan. So abinda cryptography ya fara yi kenan. So daga nan sai aka ɗau wannan sunan, sai aka haɗa shi da crypto, wato aka cire graphy din, sai kuma aka ƙara currency. Currency da Hausa ana nufin kuɗi, duk wani kuɗi ana ce mai currency gaba ɗaya kenan. Aka ce currencies, kuɗaɗe kenan. So sai aka cire crypto, cryptography, sai aka cire graphy, sai aka bar iya crypto, sai aka sa currency. So this is simply because of cryptocurrency makes extensive use of cryptographic techniques to secure transaction between users. Sabida shi crypto ya yi abubuwa ko ya yi kamanceceniya matuƙa wajen abubuwan da suka yi daidai da abin da ke faruwa a cryptography. So shi sa aka kira shi cryptocurrency. Wato cryptocurrency ya faro ne, ko in ce an ɗauko suna ne daga cryptography, sannan kuma sai aka haɗa da currency. So next is, what is public key cryptography? Me public key cryptography? So akwai public, akwai private key. Underpins cryptocurrency network, it is what users rely on to send and receive fund. Wannan addresses ɗin da ake amfani da su wajen tura kuɗi da karɓar kuɗi ko da karɓar coins, wannan su ne keys ɗin da ake kira cryptography, public and private keys. Akwai wanda suke public ne, keys da ni zan ɗauka in karɓi address ɗinka, kai ka karɓi address ɗina ka turo min, wannan su ake kira public. Akwai keys ɗin kuma da underground, su wannan exchanges ɗin su suke generating wannan links ɗin nasu ne, shi kaɗai suka sani. Saboda haka wannan links ɗin ko addresses ɗin nan suna da matuƙar muhimmanci. Idan ka shigo daga ciki, ya kamata mu tsaya mu kalla sosai mu gane. Akwai network, mun kalla muka ce blockchain is Bitcoin. Saboda haka duk wani abu da ba Bitcoin ba shi ake cewa alt coin, right? Wasu wannan coin ɗin su suna adda wani abu da ake cewa smart chain. Wannan smart chain ɗin, zuwan Ethereum shi ya zo ya kawo wannan smart chain ɗin, sai yake ba mutane shi. Dama already crypto an yi shi ne a matsayin kuɗi kawai, already direct dama an yi shi ne a matsayin kuɗi. Amma Ethereum da ya zo, shi ba kuɗi ne manufarsu ba, ba da shi ne manufar da aka fara Ethereum ba. Duk mun duba wannan news ɗin, bari mu ji a gurguje, mun yi shi a class na baya. So wa'annan sai suka bada da bambanci. In ka zo zaka yi transaction, zaka ce wani BEP2 ko BEP20, TRC, ERC2, waye wa irin wannan. So we have to be very very careful. Idan na zo zan tura ma USDT, ka kwafo address na BEP2, BEP2 ka bani, ni kuma da na je zan tura sai na tura a BEP20, to in ya tafi fa ya ƙone. Remember, an ce node ke kula ba, it is decentralized, so ba wani, you have 100% control over your money. Babu wanda ya isa ya biya dama da su, babu wanda ya isa kuma ya san da za a dawo da su, saboda babu wanda ya isa ya san ko babu wanda ya san inda ma ake storing nasu. Saboda haka wannan ma abu ne da zamu kula da shi sosai idan muka fara harkar nan ga sababbi, a kula da karɓar address. Wani address na kwafo ma, kuma wani address ne kai ma ka kwafo, akan wani network yake, wato akan wani blockchain yake kenan. So wannan address ɗin da muke kwafowa su ne ake kira public key. Aka ce ne public key cryptography scheme, you have a public key and a private key. A private key is essentially a massive number that would be impossible for anyone to guess. It is often hard to wrap your head around just how big this number is. Su wannan public key din, Keys ne da babu wanda ya isa ko guessing ya iya sanin su, babu wanda ya isa. Saboda haka su private, wato public keys da su muke amfani mu yi transaction, private kuma wasu abubuwa ne da babu wanda ya isa ma ya guessing. Saboda haka wato nodes ne suke generating ɗinsu, wa'annan kwamfutocin da ke aiki behind blockchain network. For Bitcoin, guessing a private key is about as likely as correctly guessing the outcome of 20 256 coin tosses. With current computers, you wouldn't even be able to crack someone's key before the hate days of universe. Ba kai saba ka san private keys mutane ko duk wanda ke da Trust Wallet a nan wajen ya san an bashi phrase guda 12. So wasu abubuwa da suke caccanjawa daban-daban da suke zuwa iri-iri, waye sai guessing din wannan abu? You can't, never, you can't kai guessing din su, right? So su ake kira private keys. Anyways, as the name might suggest, you need to keep your private key secret. So duk wani abu da zaka buɗe, let me advise you, wanda suke sababbi a cikin harkar crypto da za ku shigo, duk in ka zo buɗe a wallet, duk wallet ɗin da zaka creating password da username, ita ake kira centralized wallet. Ku riƙe wannan, centralized wallet. Duk wallet ɗin da kawai buɗe ta zaka yi, su kuma za su ma providing wasu keys, wasu phrase da za a ce ka kwafa ka ajiye, wannan sunan su decentralized wallet. So wannan keys ɗin, in dai kuna amfani ko kuka ji amfani da decentralized wallet, wannan keys ɗin, it is very important kusan inda za ku yi ku ajiye su. Never share it with someone. Idan kai losing ɗin wannan keys ɗin, to ka lose kuɗinka. Duk duniya, duk faɗin duniya, babu wanda ya sai dama da wannan keys ɗin, babu kuma wanda ya sai dama da kuɗinka. So you have to be very very careful. Sannan a yi haƙuri, crypto ɗin haƙuri ce. If you can't hold, you won't never be rich. Sai an yi haƙuri, ka yarda da cewa business ka zo, ka yarda da cewa sana'a ka zo. In kana sai da misali kamar ni, in kana sai da, kana ɗan wankin takalminka, ina ɗan wankin takalmi na misali, shoe shiner ne, ban daina ba, sai na kuma zo ina yin crypto, still ina yin sana'a ta a gefe. So ka sani ta ya ma za ka gane me ka zo yi. Ok, ni na zo investor ne ni. Abin da ake nufi da investor, wanda zai sa kuɗi ya riƙe, ya yi holding kenan, ya riƙe shi na wani lokaci. Ok, ni na zo trader ne ni. So tunda na zo ni trader ne ni, to fa gaskiya, haƙiƙanin gaskiya, ba za ka taɓa iya zama trader ba, ko forex ko crypto, ba ka fahimtar turanci. At least sai kana fahimtar meye turanci, because of akwai abin da ake kira cewa fundamental and technical analysis, and wanda suke providing fundamental ɗin nan turanci ne, babu wanda zai ma magana da Hausa. Thank God sai yanzu aka fara iya providing class da Hausa ko wani tutorials. 2019 ba wani mutum da ya zo zana koya ma class da Hausa a Kano dai, na san wannan zancen babu, ba ma na crypto ba, ko na forex da aka sani a wani lokacin babu. So in trader ne, kana buƙatar sai ka bada 100% time ɗinka, ko da yaushe kana kusa da trade, saboda kai za ka yi technical trade. So a traders ɗin ma akwai technical traders bayan su scalpers, wanda ake cewa scalpers, masu shiga minti 3 huɗu su ɗau kuɗin su. Akwai intraday day traders wanda ake suke zuwa su wuni a kasuwa, su kuma su ɗau abin da za su. Sannan akwai swing traders, which is su ake kira investors ko holders, wanda za su sai abu na nan su riƙe shi na kwanaki masu tsawo. So kai da kanka za ka yi kanka hisabi ka gane waye ni, me na zo yi. Sannan kada ka taɓa yin risking kuɗin da ka san ko ba naka ba ne, ko ka aro kuɗi ka sa crypto ko forex, kar ka yi. Sannan misali idan kana da ₦10 ko 10,000, sai ka san cewa ok, bari in je in ci kaza ta 1,000, advisably fasa cin kaza, ɗau 1,000n nan ka kalle ta cin kaza kai ka sayar, sai ka sa ta a crypto. So a matsayin ka na investor, ka san ba za ka sake waiwayar ta ba, dama ka ci kaza, kawai ka ci kaza, kaza ta bi jikinka. Kawai ka ɓoye abubuwanka, sai can wani lokacin kana zaune ma kawai zaka ji ana sanarwa kawai ai abu kaza, wani ka tuna, a ina da abu kaza ai, kawai ka buɗe wallet ka kwakushi kayanka, naka ne, babu wanda ya ce ma dan me, ko miliyan nawa suka zama. Duk wani kuɗi da kuka sani ana magana a crypto zaka iya samun su, amma ku sa a ranku cewa wannan sana'a ce. Zan iya yin shekara 10 a cikin kasuwar kwari, ka zo shekara 2 ka fi ni samun alheri. Kowa da yanayin destiny shi. Bai zama lallai dan Najibu Yahaya ya hau motar miliyan 10 a crypto ba, ni ma na zo zan hau motar miliyan 10 yau.
Maybe har abada ba zan sai motar miliyan 10 da crypto ba, amma fa kuma crypto za ta iya riƙe ni in samu 5,000, 100,000 ta 50,000, in gudanar da rayuwata based on yadda Allah ya kaddara zan gudanar da ita. So dole sai an yi haƙuri, kowa da yanayin destiny sa, kowa da yanayin yadda take zuwan mai. Sana'a ce yadda kuka san kowace sana'a da ake yi a fili. So duniya ta ci gaba, yanzu ana maganar digital, ba iya cryptocurrency ba, ko e-commerce yanzu an koma komai zaka siya online, takalmi, wando, riga, ago, everything za a kama shi. So ana digital life. Anyways, lokaci na tafiya, so a gurguje wannan shine cryptocurrency. So who invented cryptocurrency? Waye yayi shi ma cryptocurrency din shi? So there have been a handful of attempts at digital cash scheme over the years, but the face of the cryptocurrencies was Bitcoin, which was released in 2009. It was created by a person or a group of people using the pseudonym Satoshi Nakamoto. To this day, their true identity remains unknown. Tun daga 2009 babu wanda ya san wane ne ainihin mutanen da suka yi Bitcoin. Mutum ɗaya ne, gwamnati, mutum na mutane ne da yawa, ba kawai sun rubuta sunansu a cikin white paper na farko da suka kalla ko suka saki mai suna, sunansu Satoshi Nakamoto. Har gobe babu wanda ya san fuskar su, ba an san fuskar mutum na farko da Satoshi Nakamoto ya fara tura Bitcoin. Mun faɗe shi a last week ko? Bitcoins spawned a huge number of subsequent cryptocurrencies, some aiming to compete and others seeking to integrate features not available in Bitcoin. Nowadays, many blockchains do not just allow users to sign and receive funds, but to run decentralized applications using smart contracts. Ethereum is perhaps the most popular example of such a blockchain. Na faɗa ko ɗazu, na ce shi dama Bitcoin direct an yi shi don kuɗi ne. So zuwan Ethereum da ya zo, sai shi kuma yake so ya ba wa wasu dama kada su yi nasu gaba gaɗin kansu. So sai ba su damar su yi decentralized applications using smart contracts ko under Ethereum. So daga nan sai aka zo yanzu kamar misali BSC ko Binance Smart Contract. Wato na smart contract ɗin na Binance ne, any coin da zai fito za a yi shi a below smart contract ne. Wato kenan wannan token ɗin bai da damar ko halin da zai iya yi wa kansa blockchain nashi na ainihin wato kansa. So what is the difference between cryptocurrencies and tokens? Menene bambancin cryptocurrencies da tokens? At first glance, cryptocurrencies are tokens appear identical. Both are traded on exchange and can be sent between blockchain addresses. Shi cryptocurrency and tokens gaba ɗaya abu kusan ɗaya suke amfani. Kowannen su ana iya trading ɗinsa a exchange, kuma ana iya turawa ko a tura su ta hanyar blockchain. So cryptocurrencies are exclusively meant to serve as money. Su cryptocurrencies dama gaba ɗaya an yi su ne don su zama a matsayin kuɗi, ko whether as a medium of exchange, ko su zama a tsakankanin kuɗi, ko store of value, or both, each unite in a functionally fungible, meaning that one coin is worth as much as another. So za su zama intermediary ne na canjin kuɗi, kuma su sun yi directly ne za a yi su a matsayin kuɗi. Kamar yanzu El Salvador, ƙasa ta farko kenan a tarihi da ta fara karɓar ko ta mai da Bitcoin wato legal tender. Kamar yadda muke a Najeriya, za ka iya amfani da naira kai sai da abin da kake so, haka El Salvador za ka yi amfani da Bitcoin kai komai, albashi ma da shi take biya, waye kaza, komai da ya zama kuɗinta. Ko Bitcoin and other early cryptocurrencies were designed as a currency. Bitcoin da wasu coins na farko da aka yi, su an yi design ɗinsu ne a matsayin cryptocurrency, but later blockchain sought to do more. Blockchain ya bada dama saboda a kawo abubuwa da dama baya after an samu wannan tafiya. So wato Ethereum, for instance, does not just provide currency functionality, it allows developers to run code. Shi Ethereum ɗin da ya zo ya ba smart contract baya, aka ce does not just provide currency functionality, baya ba da wai function na currency zai zama kamar kuɗi, Baya yi, ba zai yi ba. Kawai it only allows developers to run code. Yana kawai bawa masu developers computer, wato scientists, si coding, wato na smart contract on a distributed network and to create tokens for a variety of decentralized application. So sannan sai suke creating tokens. So za ku ga duk token bai da blockchain, duk tokens. A coin din ma akwai wanda ake cewa meme coin, ko akwai wanda za ka zo ana ce musu shit coin. To a cikin shit coin din ma da ake kalla ce musu shit coin, akwai wanda su tokens ne, sannan matsayin su duk daban, amma kuma yet tokens ma za su iya amfani a matsayin kuɗi. Tun yanzu zan iya baka token in ma transfer ka bani kuɗi. So su ma they are serving as a cash, ba suna da ɗan bambanci. Kawai dai this is educational purpose. Kawai dai kai da kake ciki in za ka yi karatu shine duk ya kamata ka san su. To tokens can be used like cryptocurrency, gashi ko tokens za su iya amfani kamar cryptocurrency, but they are more flexible. Su they are flexible. You can mint million of identical ones. Za ka iya samun su da yawa, or a select few with the unique properties, ko ka dan samu kaɗan da wani waje na musamman. They can serve as anything from digital respect, representing a stake in a company, to loyalty point, okay? So za su iya amfani su ma matsayin kuɗi. But on a smart contract capable protocol, the best currency used to pay for transaction or application is separate from its token in Ethereum. Misali, idan na zo zan sai Shiba, sai ba zan sai shi a exchanger ba, sai na je zan sai shi a decentralized wallet. Ina da USDT. Me yasa idan na sai Shiba, me yasa ba za a ɗau wanda suka san transaction ɗin, me yasa in za a ɗau charges ba za a ɗauke ni a Shiba ba? Because block Shiba ba shi da blockchain nashi na kanshi, right? Ba shi da blockchain nashi na kanshi. It is under Ethereum. So bambancin su tokens kenan. Saboda haka sai dai a charging ka da wannan smart contract ɗin da suke below, so that dole sai dai ka biya wannan kuɗin da Ethereum. And it must be used to create and transfer token within the Ethereum network. These tokens are implemented according to standard like ERC20 or ERC721. Saboda haka ko da BNB ko da wani irin abu zaka sai wannan token ɗin, so lallai sai dai a yi cajin ka da wannan kuɗaɗen, ko in ce wancan shi ainihin main abin da ya ba su damar yin smart contract. Saboda haka duk token ko wani ma irin abu ne da ke under BSC, za ku ga ba a cajin kuɗin mutum da shi sai dai a BSC. So sai dai a exchanger za ka je ka siya, amma dai decentralized exchanger ne, so sai dai ka biya da wannan. So me, what is crypto wallet? Time is running. Crypto wallet, okay, shine ma topic ɗinmu na ƙarshe. What is crypto wallet? Essentially, a crypto wallet is something that hold your private key. Mun faɗi wannan abin ko? Private key. It can be a purpose built device, a hardware wallet, an application on your PC or smartphone, or even a piece of paper. Wallet are the interface that most users will rely on to interact with the cryptocurrency network. Different types will offer different kind of functionality. Evidently, a paper wallet cannot sign transaction or display current price in fiat currency. For convenience, software wallet, e.g. Trust Wallet, are considered superior for a day-to-day payment. For security, hardware wallets are virtually unmatched in their ability to keep private keys away from prying eyes. Cryptocurrency users tend to keep funds in both type of wallet. So wallet wani abu ne ko wani waje ne da zaka ɗebi coin ɗinka ka ajiye. In an ce to ana ta magana zaka sai abu ka ajiye ko ka adana ko kai wani waye. So a ina zaka siye su? Me zaka yi da su in ka siya? Shine sai ka ce wallet ko? Su wannan wallet ɗin ana nufin aka ce crypto wallet, wato wani ko application ne ko wani Web ne kawai zaka je a kwamfutan ka, kamar misali Advcash ba su da application sai dai web, dole sai dai ka je ka shiga advcash.com. So misali akwai wanda zaka kuma suna da web ɗinsu, suna kuma da application nasu. So kawai wani waje ne shi da zaka iya ɓoye ko ma'ajiyar ka ce zaka iya ɓoye wannan cryptocurrencies ɗin naka. So shi ake cewa crypto wallet. So software wallet misali decentralized kenan, kamar misali Trust Wallet, su sun fi ƙoƙari ne ko tsayawa ko mai da hankali akan day to day payment. Payment da ake na yau da kullum. For security but oh, sorry, na ɗan samu matsalar network. Na ɗan yi receiving waya na soita. So wannan shine trusted wato wallet kenan, crypto wallet inda ake zuwa a samu a ajiye. So a gurguje mun kalli shi crypto wani kuɗi ne wanda ba a ganin shi, waye ya crypto ko me public key, sannan me yasa aka kira shi crypto, daga ina sunan ya samu, me centralized da decentralized da what is crypto. So a nan za mu tsaya insha Allah, muna da minti 10 zuwa 15 wanda za mu yi tambaya. Mai tambaya idan yana tambaya sai ya ɗaga hannu, insha Allah zan ba shi dama, za mu amsa tambaya uku zuwa huɗu, biyar zuwa yadda ta samu dai kamun 10 ta yi daidai. So mai tambaya, inda mai tambaya a gare ku. Garba Baba Alƙaleri, last week na amsa ma tambaya, bari in duba wani. Najibu Yahaya, Najibu Yahaya, ina jin ka. Najibu Yahaya, ina jin ka, zaka iya magana yanzu.
Assalamu alaikum, barka da Yawwa, Ni tambaya ta yau ma dai ita ce akan decentralized exchanger.
Wa alaikum salam.
Akwai sauransu wanda za ka ga sun baka Google 2 a nan authentic ɗin da shi. Shi wannan ko da ka yi lose ɗin wayar ka wani lokaci, dole za ka iya dawowa da shi sai ka yi amfani da shi, ko shi ma idan babu shi ka yi losing ɗin wannan exchanger ɗin kenan. Tambaya ta kenan, Allah saka alheri.
Yawwa, so amsar ka a nan shine shi wannan Google Authenticator da kake gani, hakikanin gaskiya yana da wahalar sha'ani. Idan kana da Google Authenticator, yayin da ka je ka fara kai requesting ko kai buɗe Google Authenticator, kai jona shi da account ɗinka ko na menene, ba sai iya ma harkar crypto ba. So akwai key da suke ma providing. Wannan key ɗin na farko kana da buƙatar kai screenshot ɗinsu ko ka ka ajiye su ma, ko ka je kai screenshot ka Google ka tura su wato Google Drive ka ɓoye kayanka. Ɗaya kenan. Idan kai missing yayin da ka zo ka canja waya ko aka sauke wayarka, da su ne za ka yi amfani ka buɗe. In ka buɗe sai ka ƙara linking abinka to Google Authenticator. In kai missing ɗin su, yana ɗaukar wahala kafin ka iya dawo da abin da kake da shi. Saboda haka Google Authenticator shi yasa ban ma fiye amfani da ita ba. Akwai authentication ɗin da ake yi na waya. So gwara ni kuna mun providing text, duk wani abu na yadda company su mun providing code, sai in sa wannan wanda ake kira OTP, wato one time password. To duk exchange da suke providing wannan su sunan su centralized exchange. So wannan shine amsar ka. Thank you. Mai tambaya na gaba, namesake Umar Khan Mirabai, over to you. Umar Khan Sale. Umar Khan Sale kamar baya kusa. Mai tambaya na gaba, Zahraddeen Ibrahim. Zahraddeen Ibrahim, ina jin ka. Zahraddeen Ibrahim.
Tambaya ta, Umar, me bambancin decentralized exchange da centralized exchange?
So su centralized exchange Still dai kamar bankunan ka suke. Kaga an gudu ba a tsira ba. In suka ga dama za su iya rufe ma account su ma. In suka ga dama za su kore ka. In suka ga dama za su iya baka hutu. So kuma suna da limit. Sun baka ka'ida abin da zaka cire a rana da ka'ida abin da ba za ka cire ba. Sannan su dole sai ka yi KYC. KYC din kuma shi ake kira wato know your customer, shine KYC. Su kuma decentralized ba su da wani, ba wani mutum da ya sai hana ka abin da zaka yi a ciki. Ko su ba su da su. Saboda shi wannan is linked direct to blockchain. So ba su da wani abu da za su yi, kai ne kake da control da kuɗinka 100%. Duk adadin abin da ga damar cirewa zaka cire shi, duk adadin abin da ga damar sawa zaka sa. So wannan su ake kira decentralized. Umar Khan, na ka dawo kana so kai magana. Me kake cewa ne? Ina jin ka. Yi tambaya. Ok, Umar Khan, ina jin ka. Khan bai. Khan bai. Okay.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Bai barka da dare. Ya gajiya, ya hidindimu?
Barka da tambaya a gurguje, lokaci.
Tafiya ta dai a gurguje, tambaya ta taƙaice. Ina so a mun bayani akan burning. Ƙarin bayani nake buƙata akan burning da nake yawan gani ana cewa burning yayi burning da percentage kaza, burning da percentage kaza. Har yanzu abun ya kulle da kai, ban fahimci me yake nufi.
So tambaya ce, amma ta saukan mana daga kan abin da muka tattauna yau. So kuma muna buƙatar tambaya ne a kan abin da muka tattauna yau. So you can private chat me about this question after mun gama wannan class ɗin. Okay, mai tambaya na gaba, AM. Okay, AM, over to you. You are now allowed to speak. EM ne. Okay, EM. Sigma Protocol feature in the making. EM, you can talk. Baya kusa. Mai tambaya na gaba sai waye ya ɗaga hannu? Yahaya Usman Haruna. Yahaya Usman Haruna, za ka iya magana yanzu. Me tambayan ka? Yahaya Usman Haruna ma baya kusa. Mudassir Idris. Mudassir Idris, me tambayan ka? Mudassir Idris. Duk ga masu tambaya nan. Kuna ta ɗaga hannu, amma in ba ku ba kwa yin magana, ban san me dalili ba. Mudassir Idris, sai ka yi unmute, ka duba wayanka akwai unmute. Bayan na baka damar kai magana za ka ga unmute, sai ka yi unmuting kanka sannan in kai magana za a ji ka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Mudassir.
Barka da Umar Khan.
Na barka ne.
Assalamu alaikum.
Tambaya na shine
Yawa, ina jin ka.
Akan option trade da future trade.
Option da future trade. Tambaya da ya kamata ana yi a nan shine ana ƙoƙari ana tambaya abin da muka tattauna a kai. Option da future trade abu ne is deep gaskiya. So you can probably chat me about this question. Thank you so much. Waye yake da tambaya na gaba? Zan ƙara tambaya, zan ƙara amsa tambaya ɗaya zuwa biyu saboda ƙarancin lokaci. Gashi ana ma ta jira na dai. So ba mai tambaya, ban ga wani ya ɗaga hannu ba. Okay. Bash, Bash, ka yi unmuting kanka, za ka iya magana yanzu. Bash. Bash.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Dalla ni tambaya ta shine kaman when it comes to exchanges ɗin nan, centralized da kuma decentralized ones ɗin. To wanne ne ya fi tsaro wajen kaman ka sa dukiyanka, wanne ne zaka fi azin in ka sa hankalinka a kwance ka san cewa dukiyarka tana tsare ba wani abu? Shine tambaya ta.
So Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kowanne ba su da matsala gaskiya, kowanne ba su da matsala. Kawai tsaronka shine yadda ka ɓoye abinka. Amma kuma gaskiya, as a newbies, kai amfani da centralized exchange sun fi ma kwanciyar hankali, saboda in kai missing wani abu, har yanzu akwai da yawa ba mu san yadda ake iya storing abubuwa a Google ba. So in ka ma yi missing, zaka iya dawo da su. Amma su kaga zaka iya forgotten password, zaka iya komai. Centralized kenan. So abin da yake zama kuma babu shi a centralized, sai a ɗan yi amfani da decentralizing. Amma decentralized ma is safe gaskiya. So ba su da wani problem. Kawai dai kowanne yana da risk nashi, yawwa, da advantage da disadvantage nashi. Yawwa, decentralized, in ka je ka rasa key, ka rasa har abada, ba wanda ya sai dama da shi. So this is the disadvantage nashi. Advantage nashi kuma shine kana da dama, kana da 100% control over your money. Babu wanda ya sai ce ma ga adadin abin da za ka yi. Centralized exchange su kuma, advantage nashi shine in ka rasa code ɗinka, zaka iya dawo da shi, kuɗin ka su dawo. Amma kuma kana da control still dai, kana da under wani, kana da intermediary. Wannan shi ne kawai. So zan amsa tambaya ta ƙarshe. Wake da tambaya ta ƙarshe? Yau ba mata ne ba su join ba. So wake magana? Yahaya Usman Haruna.
Assalamu alaikum, barka da dare.
Yau barka da.
Yawa, ni tambaya ta ita ce, misali, menene illa idan mutum aka baka link ka zo kai pasting ɗinsa a DApps? Shi ne tambaya ta.
So abin da yake faruwa, na so ma magana akan wannan abun, saboda da yawan mutanen mu, da ka shigo da ka fara crypto, sai kawai ka zo kai ta bin wani link da wani bin wani airdrop da wani bin abu kyauta. Ba wanda zai zo ya wani baka abu kyauta a duniya. So ba wani abu kyauta. Yawa, wani abu kyauta kawai mutum zai baka kuɗi kyauta ba zai yi ba. So a daina bin links, kada ana bin links da yawa, saboda haka airdrop is legit. Eh, mun yadda ana airdrop kuma gaske ne. So abinda zaka yi, sai ka buɗe wallet ta daban wanda kawai airdrop kake receiving da shi. So a daina bin link ko wani abu da za a zo ta buɗe, za a yi mining ko kai referral din friend a baka kaza, duk ƙarya ce. Ba wani zai zo wani ɓata ma, kawai zaka ɓata kanka lokaci. Ka tsaya kai abu na gaske, ka sa kuɗi ka nemi kuɗi, saboda da kuɗi ake neman kuɗi. So sai da jari, ka sa kuɗi ka nemi kuɗi, ko ba yawa dai ka san ka sa naka ne kuma neman kuɗi kake yi. Ka bi hanyar da ta dace, ka nemi ilimi. Yawwa, so shine kawai. So daga nan za mu dakata. Alhamdulillahi, Allah ya haɗa mu a sati na gaba. Mun gode, insha Allah. Kuma wannan abin da muka tattauna, ina jin gaba ɗayan shi zan yi dropping ɗin shi a YouTube. Zan ajiye link ɗin immediately ko zuwa gobe Monday da safe insha Allah. So inda review ko wani zai yi ji wani abu, zai je daga baya ya saurara. Wanda ba su samu ba ma sun halatta, za su yi saurara. Mun gode.